Za mu zo mu tattauna matsala akan abin da ya shafi maganan da Abdul Jabbar ya yi game da cewa Shi'a ta fi sunna gaskiya kaso 75. Idan ka kasa matsalolin Shi'a da sunna, kaso 75 Shi'a ta fi wa? Ta fi sunna gaskiya. To bari mu ji, akwai magana biyu da zan sa sautin. Magana na farko, matsalar sahabbai, matsalar Imama Ali, Sayyidina Ali kenan ko, wanda idan mun gama da ana annabi to sai mu je kan Imama Alin, wani irin kallo 'yan Shi'a suke mai Imama Ali. Ina so ɗaliban ilimi su duba kafin in je zuwa ga karatu. Yanzu ga wani littafi, duk wani ɗalibin ilimi da Allah ya sa yake karatun ulumul hadis ya nemi wannan littafi a kasuwa ya siye shi, duk da ba shi bane kaɗai, akwai wasu littafan da ban fito da su ba game da abin da ya shafi ilmul hadis. To sai a nan wannan alfiya ce ta Imamu Suyuti, ba wani abu zan karanto a ciki ba fi ilmin hadis. Akwai maganan da Imamu Shaukani ya yi, wanda ta kan shi ne Abdul Jabbar ya hau doron kan abubuwan sai ya ruguza su, saboda ya san in ya bar su to zai ruguza kansa, sai ya fara ruguza su, sannan sai ya haura inda yake so ya haura. Imamu Shaukani ke cewa laula hazal jarhu wa ta'dil latala'aba bis sunnati al-kazibuna wa ikhtalata al-ma'ruf bil munkar wa lam yatabayyan ma huwa sahih. Abinda Imam Shaukani ya faɗa kenan akan abin da ya shafi muhimmancin ilmul hadis. Yace ba don irin wannan ilmomin da ake da su na jarhu wa ta'dil ba, a bayyana abin da ya inganta daga annabi, a tace abin da bai inganta ba a yi watsi da su, a bayyana mutane cewa ba su inganta ba. Yace da an bar hadisan manzon Allah sagaga, kowane irin tarkace a ɗebo a zuba, kamar yadda Shi'a suke da kowace irin tarkace a cikin littafansu. To da maƙiya sunnar annabi sun yi wasa da sunnan annabi, sun jefa ƙarairayi san ransu, sannan daga ƙarshe sai abu mai kyau da mara kyau ya cakuɗe, sai ka rasa gane wacce ce mara kyan wacce ce mai kyan. Kamar yadda Allah ce wala talbisul haqqa bil batil fataqtumul haqqa wa antum ta'lamun ko. Sannan walam yatabayyan ma huwa sahih, ba yadda za a yi ya bayyana maka menene abu ingantacce bancin in an sami irin wa'innan ilmul hadis din. To Abdul Jabbar da ya tashi sai ce duk wannan ilimin da ilmul hadis gaba ɗaya shar'an da aka sa wajen an so hadisan manzo Allah shi ƙarya ne, bai yarda da su ba. To kafin a tambaye shi a ce da meye da sai carab sai ɗauko wani hadisi da Imam Ahmad ya ruwaito, wai annabi ya ce iza sami'tumul hadisa anni, idan kun ji hadisi da gare ni, zuciyarku ta hanka, kwakwalwarku ta gare, ta fahimta, yayi daidai da tunaninku, zuciyarku ta fahimta ta kuma soshi, na fi ku kusa da yadda da hadisin. In kuma kuka ji zuciyarku da kwakwalwarku ba ta gamsu da hadisin ba, na fi ku nesa da hadisin. Sai ce wannan shi da ka'idarsa. Kaga yanzu da me yake tantance hadisai? Da kwakwalwansa. Sannan a yadda ya ɗauko hadisin ba haka ma'ana hadisi yadda yake ɗauka yake ba. Da haka yanzu duk wannan kawa'in na rawaito hadisi daga annabi dan tantance makaryata, Abdul Jabbar ya rushe shi, ya ce duk shirme ne. Har yana kiran Imam Ibn Hajar angulu da kan zabo. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce angulu da kan zabo ne. To ala ayi hal, mu irin wannan raddin da muke so mu ga jama'a, mun ɗauke shi a matsayin ibada ne. Kuma irin wannan fada ba da Abdul Jabbar kaɗai ba, kowane irin mutum tun maƙiyin sunan manzon Allah ya sani mu ne masu muƙabalantansa kowaye shi. Kuma Allah ko ciki ɗaya muka fito, in dai har zaka hau kan doron sunan annabi, wallahi sai na hau kanka kowaye kai. Wannan shine ka'idar da muke da shi, kowaye kai, ko daga ina ka fito. Yasa yanzu kana ganin wasu daga wasu fahimci ma sunna ba, ba su fahimci addini ba, ko sun fahimta ko kai wala akwai malaman da sun yi karatu amma ba su fahimci karatun ba. Na rantsu da Allah akwai su sun yi karatu Amma ba su fahimci karatun ba. Ka san yin karatu daban, sannan me fahimtar karatun daban. Yanzu kana ganin irin wannan raddin da ake, wasu sai su koma gefe su ce wai bai kamata irin wannan raddin ba, a koma a mai da hankali akan kidnapping da ake yi yanzu a magance, wa ya mutu wa ya tashi. Yau ba taɓa sunna annabi ne ya kama mana bala'i a Najeriya, zagin sahabban annabi, irin wannan cin mutunci ana manzara sallallahu alaihi, idan ba mu fito mun mukabalance shi ba, kana tunanin Najeriya ba za ta ruguje ba? To wannan yana daga ciki. To yanzu bari mu ji akwai maganan da yayi na farko akan wa? Akan matsalar sunna. Sannan yayi na biyu wanda na taɓa sawa nan, shi kuma zan sa shi saboda ina so idan karatu ya zo na gaba ku san cewa akan shi za mu dira. To yanzu bari mu wato ainihin kunna mu ji point ɗin da asalin abin da ya faɗa ɗin, sannan sai mu hau kan shi da wato ainihin bayani da kuma wasu hadisai da za mu zo da su domin tantance shin maganganun da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. An fahimta ai. Wannan yawwa. To bari mu haɗa abin sautin ya fito mu gani, sai mu kunna abin da muke so mu kunna.
Bluetooth connected.
Yawwa, haka muke so. Yanzu bari mu ji me ya faɗa.
Ina cewa ɗan shi'a ba ne, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi amma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun shi'a nake, sai in tambaye shi me shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Suna sun zalunce ni, sun zalunci kansu, sun juya min magana. Game da Anas, a iya ɗaya a bayanan da na nema. Saboda haka in wannan rushe addini ne, ba ni ba ne wanda suka ruwaito ne, ni kawai faɗa ne, ba abin da na faɗa aka duba babu shi, sai dai a ce ban gane abin ba, in ce a ganar da ni kuma ba wanda zai ganar da ni. A gani na kare addini nake, gina shi nake. Domin me? Duk katun ɗin nan da kafirai suke muruɗi a littafan nan suke ɗauka, duk article da suke yi a intanet, duk da irin waɗannan hadisan da an gane ba su da alaƙa da musulunci.
A taƙaice kun ji maganar da ya a baya ai, cewa shi'a ta fi sunna gaskiya kaso 70 da nawa, kaso 70 da wato ainihin biyar. To yanzu a nan na so in sa wani magana da ya amma yana da tsayi, cewa duk littafan da yake da sunan galibi na sunna ne, in ma da na shi'an tsararu ne. To kaga nan akwai tafka akwai warwara. Ya za ka ce kana da littafan sunna galibi na sunna ne, sannan na shi'an tsiraru ne? Ya aka ka gano cewa sunna ta fi shi'a gaskiya kaso 75 bayan baka na shi'an sosai? Kaga wannan shine tuhuma na farko. Ya ce in ma da nawa, inda nawa to ainihin shi'a kaɗan ne, amma galibi ga littafan nan duk na sunna ne. To kaga bai ma da na shi'a sosai, bare ya gano cewa, bare mu yadda da magana shi cewa shi'a ta fi sunna gaskiya kaso 70 da nawa, kaso 75. A gurguje.
Yaban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Dan ya ce zagin sahabbai, in ce ina na zage su?
Yanzu ga wannan littafin, malam hasko littafin nan. Wannan littafin Lillahi kuma Littarikh, wanda yake Kashful Asrar ne na Said Hussein Al-Musawi ya rubuta. Wannan mutumin gingime man dan shi'a ne a da. Da ya zo ya duba ya ga marji'in shi'a da mazhabinta, manhajin shi'a da mazhabinta, irin barnan da suka ma addini, da ya fahimta daga baya sai zo ya fita ya bar shi'a. Wanda a cikin muƙaddiman sai da ya kawo adadin malaman da suka yi irin wa'innan abubuwan, daga ƙarshe aka kashe su. Ya ce shi ma ya san ana neman shi a kashe shi, kuma ba za su gushe suna neman shi su kashe shi ba. Wanda ya taso mutumin an haife shi a garin Karbala ne, garin da aka kashe wa Imam Hussein.
Wannan mutumin Sayyid Hussein Musawi. To a cikin wannan littafin, in wani ɗan shi'a zai zo, in na yi wannan magana, na san akwai wanda za su iya kalubalanta na wanda suke bibiyan mu ta intanet. Abin da zan karanto a cikin nan ba zan karanto da ka ba. Idan na karanto cikin abin da shi Sayyid Hussein Musawi ya kawo dangane da abin da aka yi ma manzon Allah cikin littafin shi'a, zan ba da namban da yake ciki. Don wani zai iya cewa to yanzu in ka faɗa ka kawo mana asalin littafin da aka faɗa haka, wani zai iya faɗa haka. To amsan da zan bashi kafin ma ka taso, idan ka je siyan littattafai a inda shi'a suke, in dai sun san kai dai sunna ne, ba za su siya maka ba. Kafin su siyar maka sai sun ma bincike na kwakwaf. Da haka yana da wahala ka samu littattafan shi'a barizatan a fili ka siya kamar yadda kake ganin littattafan sunna ko ta ko ina ana siyarwa. To shi yasa malamanmu da suka fahimci irin wannan yana wahala sai suka dinga samo irin wa'annan littafan. Shi wannan da ya fita shi'a sai ya rubuta wannan littafin, kuma ya rubuta ce dan ƴan uwansa musulmai ɗaliban ilimi su fahimci abin da ke tafiya. Sannan da irin wannan littafin gashi a ƙa'idu shi'a isnai a shari'a, kuna ganin ta a ƙa'idu shi'a isnai a shari'a. Sannan idan muka duba matsala na farko dangane da cin mutuncin manzon Allah ƙarara, wanda nake so shi da ɗalibansa su duba mana wannan matsalar da shi ya ɓoye ya koma yana ɗauko wasu matsaloli cikin littafan suna yana murɗa wuyansu. Wannan ba murɗa wuyan zami ba, ƙarara za mu fito mu faɗa mu ce gashi an faɗa. Ƙarƙashin wannan ayar da ke cikin suratul Ahzab a aya ta 37, wannan ayar da Allah ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Allah sai ce wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi wa taksha nasa wallahu ahaqqu an taksha. Ko to ana zuwa ƙarshen ayan, amma aya ta tsaya wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi. Ayat abin da take nufi wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kake faɗi ma wanda Allah ya masa ni'ima wa an'amta alaihi, kai masa ni'ima da ‘yanta shi da kai, shine Zaid bin Harisa. Annabi bawan annabi ne, annabi ya ‘yanta shi. A lokacin da kake ce masa amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka, kar ka saki matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoye abin da ke cikin ranka wanda Allah zai bayyana. To sai mu duba ga wannan littafin, safuwa ce na tafasir na wato ainihin Muhammad bin Aliyu Sabuni, ya kawo ƙaddiyar wanda in na gama zan juya kan wannan domin mu tantance. To ƙarƙashin wannan ayan, Arrida ya faɗa cikin fassara wannan ayan, wani babban malamin shi'a wanda ya faɗa a cikin Uyunu Akhbarir Rida a shafi na 117, ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi qasada dara Zaid bin Harisa fi amrin aradahu. Lokacin da wannan aya ta sauka, annabi ya nufi, dalilin da yasa aya nan ta sauka, annabi ya nufi gidan Zaid bin Harisa cikin wani al'amari da ya nufa zai je a gidan Zaid bin Harisa. Kaga bawan shi ne annabi ya yanta shi, kuma sahabinsa ne. Da ya je gidan, fara amra'atahu Zainab tagtasilu, yana zuwa sai ya ga matarsa Zainab tana wanka tsirara. Annabi ya gawa, ya ga matan Zaidu Zainab tana wanka me? Tana wanka tsirara. Bayan tana wanka, faƙala laha, annabin sai ya ci gaba da tsayawa, sai ya ce mata subhanallazi khalaqaki, tsarki ya tabbata da ya kyautata suranki, lalle kina da kyau. Wannan cikin Uyunu Akhbarir Rida shafi na 113, ka je ka duba, in je ka je ka gaba gani ba sai ka zo ka tuhume ni. Annabi ya shigo gidan Zainab, gidan Zaid bin Harisa, ya ga tana wanka tsirara, ya kalli jikinta ya ce Allah ya kyautata halittanki, subhanallazi khalaqaki, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya kyautata halittanki. Yanzu tsammanin ka wannan da a cikin littafin suna ne, mutumin nan bai kake tunanin zai fito ya fara? Wannan ita ce kadiyya ta farko ƙarƙashin wannan ayar wanda shi Arrida ya faɗa wajen fassara aya.
Annabi ya shigo gidan Zaid ya ga ya annabi ya shigo gidan Zaid ya ga matar shi tana wanka tsirara. Bayan abin ya faru shine annabi sai ya ɓoye abin a ran shi, yanzu yana son ta. Daga ƙarshe sai Allah ya saukar da aya cewa wato ainihin Zaidu ya sake ta, annabi ya aura, tunda annabi ya ji sha'awarta. Shine Zaidu ya sake ta, shine Allah yake cewa wa tukfi fi nafsika mallahu mi. To wannan wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi shine ma'anan, shine da annabi ya zo ganta ya ji ta burge ji sha'awarta, shine ya koma ya je yana santa, shine yana ɓoye abin cewa Zaidu ya sake ta shi ya aura. To shine kawai sai Allah ya fasa kwai ya ce Zaidu ya sake ta saboda ganin da annabi ya mata tana wanka. Wannan cikin wa? Wannan ita ce kadiyya ta farko cikin wannan littafin ta wato ainihin Uyunu Akhbarir Rida. Kadiyya ta farko kenan. Sai kadiyya ta biyu, wanda kafin mu je kadiyya ta biyu, in ka duba wannan littafin, shi Imam Aliyu Sabuni da ya tashi kawowa, da ya kawo sababin nuzuli na wannan aya, to sai da ya kawo wasu akhbar, ya kawo irin wannan abubuwan, ya ce yana cikin littafai wanda aka danganta ma annabi cikin littafan wasu tafsirai. Aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Zainab ne ya ji ta burge shi, sannan ya ce wato Zaidi ya sake ta. Allah ya fitar da abin da yake ran annabi, ya ce Zaidi ya sake ta, shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura. To kaga a cikin wannan littafin a nan a shafi na wato ainihin a 384 ga abin da shi wato ainihin wannan ya faɗa, wanda yake cewa hatta nazalar Qur'ani yu'atibuhu ala ikhfa'ihi zalika. Wannan a nan wato ainihin sai kawo labari ya ce anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zainab wa hiya mutazawwija bi Zaid bin Harisa fa ahabbaha. Kaji irin karere da suka dangana ma annabi. Fa ahabbaha wa waqa'at fi qalbihi, sai je yana santa. Fa qala subhana muqallibul qulub, ya tsarki, sai ya ce subhana, ya tsarkin wanda yake wato juya zukata, wato ainihin fasami at Zainab, sai Zainab ta ji annabi yana faɗin wannan kalman, fa akhbarat biha Zaida, ta tashi ta je ta ba mijinta labari, fa annabi ya zo ya ganna fa ya na burge shi. Fa arada an yudalliqaha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Zaid ya nufin ya saki Zainab. Fa qala lahu rasul, sai annabi ya ce masa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka. Wannan Imam Aliyu Sabuni ya kawo shi ƙarƙashin abubuwan da ake danganta ma annabi mafi aibi. Banda annabi an danganta ma annaba ma, wanda ayoyin da ba lokacin da za mu kawo ayoyin da aka yi ma annabawa irin wa'annan abubuwa. To a nan sai Abdul Jabbar da shi da mabiyansa samana ta'aliqin wannan hadisin da ya zo cikin Uyuna Akhbarir Rida, wanda Imam Rida ya kawo shi daga cikin manyan malaman Shi'a da suka kawo wannan bayanan. Sai kadiya ta biyu, majalisi daga cikin manyan malamansu, majalisi yana daga cikin manyan malaman Shi'a, da ya ruwaito wani hadisi cikin Bihar al-Anwar a wato ainihin juz'i na 2 shafi na 40 daidai, mutum ya je duba, tunda ba da ka nake kawo ba. Shi ma in ya tashi faɗa yana ci a ji a duba, duk da akwai wasu ɗaliban shi da suke cewa fa wanda suka bar tafiyar shi suka ce da yawa abin da suka sha kama Abdul Jabbar da shi shine idan ya ce a je a duba abu kaza a nan ba ta kaza, an ka je ka duba ba za ka gani ba. Mu kuma in man faɗa ka je ka duba ka ga ka gani ko baka gani ba, saboda ba ma kwan mu sai da zakara. To a nan shi majalisi ya ruwaito cikin falalan da suke kawowa na Sayyidina Ali, ya ce anna amiral mu'minin qala safartu ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi laysa lahu khadimun gairi. Wai Aliyu yake cewa yayi tafiya tare da annabi ba shi da wani dan aiki sai shi, shi Ali kenan. Wa kana ma'ahu lihafun laysa lahu ghayrahu. Annabi yana da wata mayafi, bai da wani mayafin da ya wuce wannan mayafin. An fahimta? Fa iza qama ila salati, a sai ce wa ma'ahu Aisha, tafiyan da annabi a tare da shi akwai na Aisha. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanamu baini wa baina Aisha. To kaji annabi na kwance, ga Nana Aisha na kwance, ga Sayyidina Ali kwance, haka suke gwamutsuwa su kwanta. A cikin Bihar Anwar akwai cin mutuncin da ya kai irin wannan. Zan kawo mafi wannan wanda dama na ce muku guda uku zan kawo, ƙwayaye ne masu wari baza gurbi, in na fasa su za ku ji na ƙarshen ya fi wannan muni, duk na ƙarshen duka ya fi wa'innan muni. A nan annabi yana kwanciya tsakanin wato Aliyu na gefe, Nana Aisha na gefe, annabi yana kwance.
Sannan wani abin mamaki a cikin ruwayan sai ce laisa alaina thalasatuna, ba wani na uku mu a cikin ɗakin. Salasatuna li hafin gairahu fa iza qama ila salati, idan annabi ya tashi zai yi sallah, salatul layli, sallan dare, ya huddu biyadihi lihaf, sai yayo wannan mayafin da hannunsa, min wasadihi, daga tsakiyansa, baini wa baina Aisha, tsakanina da Nana Aisha. Kaga yanzu idan annabi ya tashi zai sallah, yanzu wa aka bari? Daga Aliyu sai wa? Sai Aisha a kwance. Amma mutumin nan saboda shi tsinanne ne, duk wa'annan ruwayen duk ya rufe sai ce wai shi a tafi sunna gaskiya kaso 75. Dama mun gaya muku za mu zo wannan matakin. Wannan so mun taɓa ne cikin abin da zan kawo muku mafi muni abin da suke gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wanda zan kawo mafi muni na ƙarshe, akwai wani babban malamin sa As-Sayyid Ali al-Garwi, ahad wanda yake akbar ulama fil hauzi ne, babban malami ne a can garin Hausa. Sai ce abin da ya faɗa kan annabi game da auren na da Aisha da Hafsa, ga maganar abin da ya faɗa, ya ce innan nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi la budda an yadkhula farjahu nar, ba makawa sai al'auran manzon Allah ya shiga jahannama. Aka ce saboda me wannan abin da ya faɗa? Sai da Alil Garwi ya ce li annahu wada abadal mushrikata, saboda ya sadu da wasu mata mushrikai. Wa yake nufi? Nana Aisha da Nana Hafsa. Saboda haka tunda annabi ya auri Nana Aisha da Hafsa, ya yadda a matsayin su na matansa, to ko shakka babu ko shi bai shiga wuta ba, to farjin shi zai shiga wuta. Wannan shine mafi munin abin da suke ruwaitowa cikin littafansu. Sannan shi yanzu ya tsallake ya koma yana ɗauko maganganun da ba su da tushe ko maganganun da suna da tushe ya murɗa wuyansu, ya zo ya ce wai kaza ya faru, kaza ya faru. Yanzu ka gani a yayin da ya ruwaito wancan hadisin na Ummu Haram, annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Ummu Haram wanda ƴar uwar shi ce, wanda suka sha nono ɗaya da shi. Annabi ya je gidan, amma annabi da ya tashi fassara hadisi ya ce annabi na shiga gidan matan aure. Wai da annabi ya shiga ɗakin fi hijriha, annabi yakan shiga ɗakin har bacci ma ya ɗauke shi, saboda a matsayin shi nawa na ɗan uwanta, tunda sun sha nono ɗaya. Wannan kalman ta ya namu fi hijriha, yana bacci a ɗakinta, sai Abdul Jabbar ya fassara shi yana bacci akan cinyanta. Ka gani? Wannan shine a kashi na ɗaya. Dama uku na ce zan takaita akai saboda lokaci. Zan kuma zo a wato kashi na biyu, za ku ji abubuwa na ban mamaki, amma baran ba ku wannan assignment ɗin. Bayan wannan akwai wanda za mu dara a kai a maganan da ya hatta akan shi Imama Ali. To daga nan ne sai ku zo mu tantance waɗanda suke bibiyan mu, da wanda yake shirin ya je ya zauna ya raddi su je su. Idan na ga wasu da zarar na yi karatu zai ga wani ya je ya zauna, sai ya ɗauki ko minti 30 ko minti, aiki ya same ka. Bilal zai aiki ya same shi. Don wallahi wannan matsalar da ko ba ɗan da wata mace ta tsugunna ta haifa da zai iya kare wannan matsalar, ba shi wallahi, ba shi. Yanzu nan maganan nan da ya yi shi ma zan ba ku assignment watakila ko sati mai zuwa, ko kuma dama mun ce bayan sati biyu ko idan sati biyu a nan wannan maganan da ya ina ga ita ce wannan magana.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan a kai. In an bar wa shi'a shi to sai mu koma cikinta, in kuma yana cikin mu to a kare alfarmarsa.
Kun ji abin da ya faɗa ko? Ya za a halatta mutuncin Imam Ali idan cikin me yake makama a farmanta? In kuma an ban mashi'a ce sai su koma can, in an ban mashi'a ce za su koma can. To don Allah ku biyo mu bashin wannan shi ma ku ja layi a ƙarƙashin sa. Idan mun gama da na annabi za mu zo kan Imam Ali, wace kallo, wani kallo 'yan shi'a suke masa Sayyidina Aliyu. Daga nan sai mu tantance a kaso 70 da ya bayar da ya faɗa, shin gaskiya ne shi'a ita take da gaskiya kaso 75 ko ba ita ba ne? Kowace kaddiya, kowaye kai na baka dama kowace kadiya ka je, in ma za ka turo ta message ne ka turo, kowace kadiya ce ka min tambaya a kai. Ni kuma da ikon Allah sai na gaya maka cewa sunna tana da kashi 100 ba ma 70 ba na gaskiya sama da shi'a. Wannan shine saƙon da wancan magana da ya kaso 75 75 da wannan magana na halatta mutuncin Imam Ali. Sai mu zo mu ga su kansu shi'an wani kallo suke ma Imam Ali.
Wannan karatun shine darasi na ɗaya, sai a biyo mu darasi na biyu insha Allah ta'ala. So mun taɓa ne cikin abin da zan je ɗauko. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Lokaci ya riga ya ko? To ina ga a nan za mu tsaya. Daga ƙarshe muna yin nasiha don kun ga akwai labarin da BBC Hausa ta sake. Wani lokaci muna kira ga BBC Hausa su daina yin munafinci, shi yasa lokaci ba ma shiri da su. Tun da lokacin da matsalan nan ya tashi ake ta faman cece kuce, tun da suka zirar tattauna da Abdul Jabbar, ba a taɓa barin wani malamin su ba su taɓa zuwa gaban wani malamin suna sun tattauna da shi kan wannan matsalar ba. A'a, sai dai su je su zauna.
Wani malami ɗan Ghana ya taɓa sauraron shi, ya ɗauki tsawon lokaci ana hira da shi na
To sai dai su je su zauna su yi maganganu